Labarun barka da yau tare da ni Ibrahim Lawal Zaria.
Rahotanninmu na yau suna cewa an bayar da sababbin kwangilar samar da hasken lantarki a Najeriya. Za a ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar nukiliyar Iran. Najeriya ta fara tattaunawa da Mourinho don jan ragamar Super Eagles. Ana zanga-zanga a London kan taɓarɓarewar tsaron Najeriya. An sace 'yan kasuwa 70 a hanyar Birnin Gwari zuwa Kaduna. Waɗannan da waɗansu rahotannin za ku ji a cikin shirin. Majalisar Zartarwar Najeriya, wadda mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo yake jagoranta, ranar Alhamis ta amince da kwangiloli 16 da ministan ma'aikatar lantarki Injiniya Abubakar Aliyu ya gabatar. Aikin kwangilolin zai laƙume sama da naira biliyan 31. Wasu daga cikin kwangilolin sun haɗa da gina sabuwar tashar lantarki a Gwagwalada da ke Abuja, da aiki a layin da zai kai lantarki tashar samar da wuta da ke Mando a Kaduna, da gina tashar lantarki a Malumfashi, da kuma layin da zai kai lantarki Kankara jihar Katsina da dai sauransu. Gwamnatin Buhari ta ce ɗora laifin matsalolin lantarki a Najeriya ga rashin mayar da hankali ga ci gaban fannin a baya. Injiniya Abubakar ya ce gwamnatinsu ta fi gwamnatocin da suka gabata mayar da hankali wajen ci gaban fannin lantarki a Najeriya. A cewarsa, kwangilolin da aka amince da su za su inganta wutar lantarki da ake samu a ƙasar. A Iraki kuwa za a ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar nukiliya. Manyan jami'o'in diflomasiyya daga Tarayyar Turai da Rasha sun ce za a ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar nukiliyan Iran ta shekara ta 2015 ranar Litinin. Jagoran wakilan Tarayyar Turai a tattaunawar Eric Mora ya ce yana da matuƙar muhimmanci a ci gaba da tattaunawa kan batutuwa masu muhimmanci don samun ci gaba. Mikhail Ulyanov ya ce zaɓin ci gaba da tattaunawar a lokacin hutun Kirsimeti da na sabuwar shekara na nuna babu wanda yake so ya ɓata lokaci kan lamarin.
Labarun barka da yau tare da ni Ibrahim Lawal Zaria.
Idan mun waiwayo gida Najeriya ko ɓangaren wasanni, Najeriya za ta fara tattaunawa da Mourinho don jan ragamar Super Eagles. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta ce ta fara tattaunawa da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma, Jose Mourinho, don jan ragamar tawagar ƙwallon ƙafar Super Eagles. Shugaban hukumar Amaju Pinnick ne ya sanar da hakan yayin ganawa da 'yan jarida a Lagos. Ya ce Super Eagles za ta samu sabon koci nan da mako mai zuwa, abin da ke nufin cewa kocin da ke riko a yanzu ba shi zai jagorance ta zuwa gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekara ta 2021 ba. Ya ƙara da cewa shi da kansa ya yi magana da Mourinho kan ko zai karɓi aikin, sannan ministan wasannin ƙasar Sunday Dare ma ya yi magana da shi don jin ko yana da sha'awa. Ana zanga-zanga a ƙasar London kan taɓarɓarewar tsaron Najeriya. 'Yan Najeriya mazauna Birtaniya na gudanar da zanga-zanga a birnin London kan taɓarɓarewar sha'anin tsaro da satar mutane domin neman kuɗin fansa da ake fama da shi a ƙasar, musamman arewaci. A jihar Kaduna kuwa an sace 'yan kasuwa 70 a hanyar Birnin Gwari zuwa Kaduna. 'Yan bindiga da ke addabar wasu sassan jihar Kaduna a arewacin Najeriya sun sace mutane a harin da suka kai wa tawagar 'yan kasuwa da ke Birnin Gwari a jihar. Jaridar Leadership ta ruwaito cewa lamarin ya rutsa da 'yan kasuwa 70 waɗanda ke tafiya a jerin gwanon motoci 20 ƙarƙashin rakiyar 'yan sanda a kan hanyar ta zuwa cikin garin Kaduna da kuma jihar Kano. Ganau sun ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safiyar Laraba, kuma babu wanda ya rasa ransa. Sannan waɗanda suka tsere cikin dajin sun kira 'yan uwansu ta wayar tarho domin shaida musu halin da suke ciki. Wani shugaban yankin Udawa, Alhaji Muhammadu Umaru, ya shaida wa manema labarai cikin waɗanda ɓarayin suka sace har da maƙotansu huɗu. Satar mutane don neman kuɗin fansa na ci gaba da zama babbar barazanar tsaro a Najeriya, musamman a arewacin ƙasar, inda ɓarayin daji ke sace mutane musamman a hanyar Kaduna.
To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin, sai kuma Allah ya kai mu gobe za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin ni Ibrahim Lawal Zari da na gabatar da kuma abokanan aikina nake cewa ku huta lafiya.